Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Shin me ya kai Sheikh Abubakar Alƙali Salihu dandalin Hadiza Gabon Room? Ko dai shi ma jarumi ne a cewar wasu mutanen? To fa wani cece-kuce na gab da tashi a social media da ma raddin wasu malamai, na san yana nan tafi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani tsokaci da wasu al'umma suka fara yi dangane da ganin malami kuma mai yaɗa addinin Musulunci a dandalin Hadiza Gabon, wanda mutane da dama suka fara tsokaci kan ganin malamin a cikin wannan dandalin. Duk da ba a kai da sake shirar ba, balle har a ji irin tattaunawar da suka yi ba, amma na san tabbas sai an yi martani akan wannan abun. In ka cire mutanen gari, hatta wasu malaman na tabbata za su yi masa raddi. Inda wasu ke cewa to me idan ya je Gabon Room? Shin Gabon Room yana da bambanci da BBC Hausa ne? Inda wasu ke cewa ai duk ɗaya ne da Gabon Room da BBC ɗin, tunda duk tambaya ce. Sai dai kuma tabbas wanda suka ce ba ɗaya ba ne za su iya fin waɗanda suka ce duk ɗaya ne. Dalili kuwa shine shi Gabon Room kusan haɗa faɗa yake yi, amma fa ga duk wanda ya fuskanci hakan zai gane eh tabbas da bambanci ɗin. Don akwai shirarrakin da aka yi suka yamutsa hazo, har ake kira ga hukuma akan su dakatar da shirin na Hadiza Gabon Room ɗin. Irin abubuwan da yake jawowa na rashin zaman lafiya ga al'umma, tunda kujera ce wacce za ta tambaye ka wani sirri da faɗarsa a karan kanka matsala ce, amma idan mutum ya hau sai ya faɗi komai. Inda wasu ke ganin ba haka kawai ta bar kujerar ba, akwai wani sirri a cikin kujerar. Shin kuma masu sauraron mu kuna ganin zuwan nasa ba matsala ba ne, ko kuma kuna ganin aibin hakan? Ku bayyana mana ra'ayinku. Amma kafin nan dai muna roƙon ku idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Mu a jihar Kaduna sai da muka sati 13 ba mu sallar Juma'a ba. Ni ne a Juma'a ta tara ma na fara Juma'ar, duk da dai da aka gama na gudu, kuma sunna ne. Ya sunna ne, in kaga za a daƙume ka ka gudu, shi ma sunna ne. Kiri-kiri shekara 2 muna ji muna gani aikin hajji ya fi ƙarfinmu. Tun satin da ya wuce Kiristoci ke ta hawa jirgi suna tafiya Jerusalem, su sun tafi nasu aikin hajjin na kafirci, amma mu gashi aikin hajjinmu na musulunci. Mu a jihar Kaduna sai da muka sati 13 ba mu sallar Juma'a ba. Ni ne a Juma'a ta tara ma na fara Juma'ar, duk da dai da aka gama na gudu, kuma sunna ne. Ya sunna ne, in kaga za a daƙume ka ka gudu, shi ma sunna ne. Kiri-kiri shekara 2 muna ji muna gani aikin hajji ya fi ƙarfinmu. Tun satin da ya wuce Kiristoci ke ta hawa jirgi suna tafiya Jerusalem, su sun tafi nasu aikin hajjin na kafirci, amma mu gashi aikin hajjinmu na musulunci.
To wannan kenan. Shi yasa har gobe muke yi wa shehin malamin mu addu'a da fatan nema masa rahama a gun Ubangiji, shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. In dai taka tsantsanci a gunsa da gudun duniya an gama. Ya sha faɗar irin zarmiyar da Sheikh Abubakar Alƙali Salihu yake yi akan addini. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
In zaɓe ya kusa tura su wane da ɗan Zariya ɗin nan, alƙadi a tura shi je umra, suna Allah Allah ka dawo gwamnan nan da kujeransa, Allah ka dawo masa da kujeransa, Allah ka tabbatar da ka dawo kujeransa, mata walle ka dawo watan da kujeransa.
Wannan Maradun, Ubangiji Allah ka masa gwamnan jihar Zamfara, Allah ka mayar masa kujerarsa. Allah wannan zaɓe da zaka yi, Allah ka bashi nasara da rinjaye, Allah ka bashi nasara da rinjaye, Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa, Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa, Allah ka ɗora shi akan maƙiyansa. Ya Allah ga bawanka Matawallen Maradun, ya Allah ka miƙa masa.
Kujerarsa, Allah ka mayar masa da kujerarsa, Allah ka mayar masa da kujerarsa. Ya hayy ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Allah ka miƙa wa mutum da wannan kujera, Allah ka miƙa wa mutum da wannan kujera, Allah ka miƙa wa mutum da wannan kujera. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ɗaki naka mai tsarki.
Oh, inna lillahi. Ai Allah kamar shi karsa shekara hudunsa. Ga bidiyon fa yana yawo, kuma ya aika wa gwamnan saboda a nuna contract ɗinsa ya yi. Kuma wannan shine wanda ya fi da waƙe ce maka Allah ya ce annabi ya ce aka saurare shi. Dan koram. Kuma su ne malaman izalan Jos, shine zo Bauchi wai yake cewa wai yana kira ga izala ta ƙasa ta musu yarda su zo Dutsen Tanshi su yi muƙabala da ni. A sai dai ku yi muƙabala da naira. Ku yi muƙabala da naira. Ne ku yi muƙabala da ita, ta ƙalubalance ka ƙalubalance ta, amma ba ni ba. Yanzu ga gashi nan yana ta yawa social media ta ana ta nuna gashi nan da babban rigarsa. Jacob kenan. Ɗan soyayya ko? A TikTok. To ai dama babban hoto da ma ya faɗa. Ya ce na Mama Jojo ne. Na Mama Jo ɗan TikTok. Me ya kai sa baki addini? Na Mama Jo ɗan TikTok. To ka san kowane shara su izalan da ke yan gargajiya ɗiba suke saboda ba su da malamai. Sai suka ɗebe shi. Wai yana rawani irin nasu. Wai ya zo Bauchi zai yi muƙabala da ni. Drama na da aka shirya. Wai yana roƙa da uwar a maganar su na ƙarshe bai shi baka sako shi. Wai yana kira yana roƙo ga izala ta ƙasa tunda na ƙi zuwa wajen wannan diraman su, wai za su zo Dutsen Tai su ƙalubalance ni. Na ce to na amsa, har yanzu ba sake ce ba komai ba kai. Eh, wata drama ce, wata drama ce, wallahi wata drama ce. Yanzu wannan a ce ma ai lalacewa ya kai ma ƙungiyar izala a ce wannan wai memba naku ne na ƙasa. Wazin Maiduguri ma sun saka shi na ƙasa, wasu sun saka shi na Mamajo. Ba malaman ne su ne suka wanda sunan gemu ma tafi ƙarfinsa.
To wannan kenan. Kun ji dai jawabin da Dr. Idris ya taɓa yi akan Sheikh Alƙali Abubakar Salihu ɗin. Me za ku ce akan haka?
Haka kawai wani ya zo zai cuce ka, zai anshe wayarka. Wayannan taka ce, kai ka san wahalar da ka sha ka siya, ya zaro wuka. Kar ka miƙa masa wannan kai tsaye, kar ka miƙa masa.
Ku yi bala'i kawai.
A ɗan yi bala'i tukunna, bala'an hasana.
Ka kashe shi ka kashe banza.
Wallahi tallahi duk wanda ya zo ƙwatar wayarka ka kashe shi ka kashe banza. Limamai wuƙa i gaba. Ka je ka bari hukuma su ganka ko mutane. Kai kuma ya kashe ka aljanna, in ji manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Da ba na uban shi ba ne.
Ba gadon uban shi ba ne, dukiyarka ce. Man qatala duna malihi mazluman falahu aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kutila kutila.
A tare ku kai mana wayoyin yan ta'adda da bindiga, mutum ya tawo shi kadai ya tashi anguwa. A in ka ji inda ake sufa a musulunci to nan wurin ne. Ku yi sufa, ko da wani ya mutu cikin ku wasu sai sun rayu.
Ku caɓi maƙoshin shege.
Taɓo makoshin shi, ka tabbatar numfashinsa ya tafi. Allah ji kan Alhaji Sani
Amin.
Dan Alhaji Muhammadu, dan mutanen Jingir, ya ce ya jama'ar musulmi ban da tsoro, musulmi ba zan shiga tsoro ba.
Kowa ya rikide ko ba security.
Kowa ya rikide ya koma security. Saboda ka gaba babu waɗanda za su kare mu. Ko cikin satin nan ba haka kawai, haka kawai a barikin sojoji ba a Najeriya waɗanda za su tsare mu. Wai zafin rana ya tashi bom.
Inna lillahi.
Zafin rana ya tashi bom. Ko ba taɓa tashi ba sai rana.
To ranar da aka yi a baya.
Zafin rana ya tashi bom. Wai dole dole sai an rage mana yawa.
Inna lillahi wa inna.
To ka jira, ka ga wannan bom da ya tashi, an dinga yi wata gwaye da yan uku kenan a Maiduguri.
Wallahi.
Wallahi shi Allah ba masa wayo.
Su ma daina wahala.
Kuma daina wahala a bariki da wanda ya tada bam din da wanda ya jira da an tada bam din a cikin gidansa za a haifi makwafin wanda bam din ya kashe.
Ba ga wannan garin tudun menene?
Tudun biri.
Tudun biri ba. Mutanen da aka je aka kashe, yanzu adadin wanda aka haifa sun fi waɗanda aka kashewa a garin. Matan su ba ta shekara suke haihuwa.
Wallahi.
Ina ruwan Allah? Ina abin da ya damu Allah?
Wata shida shida ne.
Da ka san zomaye haka suke haihuwa kai malam.
To wannan kenan. Shi yasa har gobe muke yi wa shehin malamin mu addu'a da fatan nema masa rahama a gun Ubangiji, shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. In dai taka tsantsanci a gunsa da gudun duniya an gama. Ya sha faɗar irin zarmiyar da Sheikh Abubakar Alƙali Salihu yake yi akan addini. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.